Menene azumi? Azumi na nufin kamewa ga barin wani abu, amma a shari'a sau an samo shi ne kamewa ga barin ci da sha da barin yin jima'i tun daga ɓullowar alfijir har zuwa faɗuwar rana, da niyyar yin ibada ga Allah. Ubangiji Maɗaukaki Sarki yana cewa:
يا أيها الذين آمنوا كتب عليكم الصيام كما كتب على الذين من قبلكم لعلكم تتقون.
Ma'ana, ya ku waɗanda kuka yi imani, haƙiƙa an wajabta muku yin azumi kamar yadda aka wajabta shi ga waɗanda suka gabace ku, domin ku ji tsoron Allah. Aya ta 183 a cikin Suratul Baqara. Sannan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana cewa:
بني الإسلام على خمس: شهادة أن لا إله إلا الله وأن محمدا رسول الله، وإقام الصلاة، وإيتاء الزكاة، وحج البيت، وصوم رمضان.
An gina Musulunci a bisa abubuwa guda biyar: shaida babu abin bauta da gaskiya sai Allah, kuma Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam manzonsa ne, da tsaida sallah, da ba da zakka, da ziyartar ɗakin Allah, aikin hajji, da azumtar watan Ramadan. Azumin watan Ramadan rukuni ne daga cikin rukunan Musulunci guda biyar. Kuma Ubangiji Maɗaukakin Sarki ya wajabta wa wannan al'umma azumtar watan Ramadan. Hakika an wajabta azumtar watan Ramadan a cikin shekara ta biyu daga hijirar Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam daga Makka zuwa Madina. Bismillah.